Wajen da ake kira da accessibility. Idan na shiga, okay, idan na shiga accessibility, zan duba ina aka rubuta accessibility kamar haka. Idan na shiga accessibility, zan duba wannan application ne mai suna iPhone 12 Launcher, in je in mai da shi wannan. Zan shige shi kamar haka. Idan na shige shi, zan gan shi a kashi kamar haka, sai in danna on. Yanzu haka zai buɗe, zai waye, zan danna OK. Yanzu haka zai zama yana aiki akan wayarta normal, babu. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Ibrahim Daily Tech, tare da ni naku Ibrahim Salisu. Kamar yadda muka saba, ko da shi muna yanka muku bidiyo na technology da abubuwan da suka shafi waya. To haka yau ma, kamar inda kuka gani tun a wajen introduction, wajen gabatarwa, shine cewa za mu koya muku yadda za ka mayar da wayarka ta koma iPhone 12 cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Abin da nake roƙon ka dan uwa, idan wani farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka yi mana subscribe kafin ka wuce bidiyon, sannan kuma za ga alamar ƙararrawa a gaba, ka danna, za su baka zaɓi guda uku, sai ka zaɓi all. Haka ne zai baka damar ganin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Kafin in cika ƙarar surutu dan uwa, yanzu na san kai mu subscribe, mu je mu fara bidiyon. Da farko, kamar yadda na saba ɗauko kowane application, ina shiga cikin Play Store. To wannan ma shi ma yana buƙatar in shiga cikin Play Store domin ɗauko shi. Amma yanzu zan je in duba wajen da aka sa Play Store. Idan na shiga Play Store kamar haka, gashi nan ya buɗe min. Idan ya buɗe min, zan shiga in rubuta sunan application ɗin. Sunan application ɗin shine iPhone 12 Launcher, iPhone 12 Launcher, iPhone 12 Launcher. Okay, kai tsaye yanzu zai nuna min, na danna, zai buɗe min wannan iPhone 12 Launcher. Saboda haka yana buƙatar in install ɗinsa. Yanzu haka ni ma kaina ban yi install ɗin wannan launcher ɗin ba. Yanzu in na tsaya zan ga review ɗinsa, mutum 360,000 sun yi review ɗinsa, sannan yana ɗaukar MB 33, sannan kuma rating ɗinsa mutum da ya haura shekara 3 abin da ya sama, sannan mutum sama da miliyan 10 sun yi downloading ɗinsa. Saboda haka direct zan je in ɗauko wannan application ɗin nawa. Yanzu bari in install ɗinsa kamar haka. Yanzu yana yin installing, gashi na installing, zan bai lokaci kaɗan. Idan ya gama installing, sai in buɗe shi in nuna muku yadda ake amfani da shi da sauransu, duk da cewa ba wani wahala amfani da shi ba. Yanzu yana tafiya, yanzu yana downloading, yanzu sauka yake. Da zarar ya sauka, zan nuna muku yadda ake amfani da shi cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma yanzu saura sai karasa downloading. Okay, okay, yanzu ya downloading, zan jira shi dan gama searching, sannan sai mun open, sannan okay, in ya gama complete sai ya zo ya open, sai ya zo in open din sa, nuna muku yadda ake amfani da shi. Saboda haka wayar za ta koma tamkar iPhone, kamar yadda iPhone take da cikinta da waye. Wani ma an bai sani ba zai ɗauka cewa iPhone ɗin ce. Misali yanzu zai yi scanning virus ɗin da yake kai. Idan ya gama yin scanning virus ɗin da ke kai, kai tsaye zan yi complete ɗinsa. Yanzu zan yi complete ɗinsa. Da ya complete ɗinsa, yanzu yana kai, ya hau kan wayata, ba zan yi open ɗin shi ba, bari in koma baya. Kafin in je kan wannan ɗin nawa, kafin na je in fara, zan shiga cikin setting. Akwai wasu 'yan seti-seti da ya kamata in yi kafin in fara amfani da wannan launcher ta iPhone 12, domin kada kuɗin ya kawo matsala. Saboda haka kai tsaye yanzu zan shiga cikin storage, zan shiga cikin app and notification. Idan na shiga cikin app and notification, zan duba wannan application da sako da shi, wannan na iPhone 12. Ok, saboda haka yanzu zan bi a hankula an duba inda ka sa iPhone 12 launcher. Da zarar na duba inda ka sa iPhone 12 launcher, zan ba ta duk wani umarni, duk wani permission da ya kamata ake ba kowane application. Yanzu ga iPhone 12 launcher da na shiga, yanzu zan shiga, zan duba wajen permission. Yanzu zan ga ba ta da wani permission ko ɗaya. Saboda haka ina so ta yi min aiki, kyamarar ta da contact ɗinta da location da microphone da phone da storage, komai kuma normal. Yanzu zan musu tick. Yanzu zan bi su ɗaya bayan ɗaya, kowanne in mai tick. Haka ne zai sa. Ok, yanzu idan na fita haka, yau yanzu bayan na gama wannan permission ɗin, sannan zan tafi wajen da ake kira da accessibility. Idan na shiga, ok, idan na shiga accessibility, zan duba inda aka rubuta accessibility kamar haka. Idan na shiga accessibility, zan duba wannan application ɗin mai suna iPhone 12 Launcher, in je in mai da shi wannan. Zan shige shi kamar haka. Idan na shige shi, zan gan shi a kashe kamar haka, sai in danna on. Yanzu haka zai buɗe, zai waye, zan danna OK. Yanzu haka zai zama yana aiki akan wayarta normal, babu wata matsala. Sannan bayan wannan haka, bayan na gama wannan, zan shiga wajen da ake kira da Sai abu na gaba, bayan ka fito daga cikin abin nan, bayan ka fito daga cikin wannan din, za ka duba inda aka rubuta app notification kamar haka. Ga wajen da aka rubuta app notification. Idan ka shiga app notification cikin sauƙi kawai za ka duba ga inda aka rubuta nan ƙasa, za ga inda aka sa notification. Idan ka shiga notification, za ka je ka nemo misali nan sama ga inda aka sa app notification, sai ka shiga cikin app notification ɗin nan. Da zarar ka shiga cikin app notification ɗin nan, sai ka duba inda aka rubuta maka inda application ɗinka yake mai suna iPhone 12 Launcher. To zarar ka nemo shi, za ka shige shi kamar haka. Da zarar ka shige shi, za ka rubuta inda za ga nan wajen notification an sa off, sai ka mai da shi ya koma on, ta inda zai ka sanar da kai duk wani sako irin na kamar iPhone kenan. Saboda haka za ka fito. Bayan ka fito daga cikin wannan setting ɗin again, sai abu na gaba wanda za ka ƙara ake so ka ƙara sani da za ka ƙara amfani da shi a wannan application ɗin shine a default app. Idan ka shiga default app kamar haka, za ka duba inda aka rubuta home app a cikin nan, gasu nan shine na kusan huɗu ina ga. Idan ka shige shi, gashi home app. Da zarar ka shige shi, sai ka zaɓi wannan zaɓin na biyu wanda aka sa iPhone 12 Launcher recommend, sai ka shige ta. Da zarar ka shige ta, saboda haka direct wayar za ta zama kamar iPhone 12. Ko da kuma in ta gama searching, za ta dawo kamar irin iPhone 12. Yanzu haka kayan ta dawo kamar irin iPhone 12, irin yanayin background ɗinta, yanayin abin ya za da janyo wannan, za ga yanayin labulen wajen ƙaro ƙara a ƙaro haske, ƙaro ƙara, za ta kuma kamar irin iPhone 12. Sannan kuma da wajen dark mode da wajen kusan komai zai kuma kamar haka. Ga wajen cajin ta, ga location, ga komai, za ka kamar irin ta kuma irin iPhone 12 kenan. Saboda haka nan ma ga wajen da yake fitila haka, za ka fitila ta kawo normal rangadau. Sannan kuma komai zai yi ma yanda yake so ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan nan misali shine a control bar nan na kamar abun nan. Misali yanzu wannan control bar ɗin amfani da shi wajen yin shortcut ɗin wasu abubuwa kamar haka. Nan ga home, nan ga scroll center key, wannan shine inda taɓa shi zai kai scroll da kansa. Sannan kuma bayan haka ga su nan dai wani abu irin na iPhone, irin recent abin da na yi. Idan ina son duba abubuwan cikin sauƙi, za ga yana yi komai da komai yadda ya kamata. Sannan irin misali ko wajen irin setting irin na iPhone, misali yanzu haka idan na shiga ganin su, ga device, ga waye, ga home, ga duk ga su nan sun fito normal kamar abin nan favorite. Ga irin idan ina so in ƙara shortcut ɗin wasu abubuwa wanda nake so ba sai na sha wahala da neman su ba, zan yi adding ɗin wasu abubuwa kamar haka. Misali zan iya zaɓen kamar irin Chromes na sashi a nan. Saboda haka da na shiga nan kawai direct zan ga Chromes ina. Idan misali na zaɓi na ƙara zaɓen kamar misali wannan Play Store, da zarar na shiga kawai zan ga Play Store gashi nan ya hau. Saboda haka zan iya ƙara wani kamar misali ga su nan kamar irin map haka, kawai za ta zama irin shortcut. Nan ma zan iya ƙara ɗora wata ta zama a cikin shortcut. Kamar misali ga photos, shi ma ya zama cikin short. To duk wani abubuwan da nake so su kasance a cikin shortcut wanda na shiga. Ok, bayan haka yanzu bayan ka ga wannan duk wani shortcut din normal cikin sauƙi, duk abin da kake so zaka iya ajiye shi, zaka iya adding din shi a nan wajen ba tare da ka sha wahala ba. Da ka taya neman shi, kana taɓa wajen abin kamar message nan wajen, zaka iya adding ɗinsa, shi ma ya zama a kai. To duk bayan ka gama su kawai da ka shiga cikin sauƙi zaka danna nan favorite, kawai mai start nan zai nuna maka duk wasu abubuwa da ka zaɓa ka ajiye su cikin sauƙi, zaka yi shortcut key ɗinsu ba tare da ka sha wahala ba. Sannan wani abun burgewa again bayan wannan abubuwan, sannan nan wajen misali irin na iPhone, kamar komai tun da an ce iPhone, kamar ita wannan irin setting ɗin iPhone 12 za ga ya fito ya bayyana, kamar irin su ga sun control center, notification center da sauransu. Duk wasu abubuwa wanda suke sun danganci a yanayin iPhone haka zaka ta bayyana tana yi maka cikin sauƙi a nauyin iPhone YY, duk ga su nan cikin sauƙi. Saboda haka babu wani wahala. Duk kamar misali yanzu wajen installing, zaka iya installing din wannan player wacce ake ta iPhone da sauransu, kamar yadda ake amfani da iPhone ana amfani da wajen wannan player ɗin ta yanayin player ɗin da ake jin waƙa da iPhone. Ga sunan wannan kala kala, hot air balloon da waye na salituwa, ga sunan snake da sauransu, duk ana amfani da su wajen amene wajen red music player na iPhone 12. Saboda haka cikin sauƙi zaka iya komai da komai ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka duka duka an muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kar ka manta, idan bidiyon ya burge ka, ka taimaka ka mana abun, ka taimaka ka mana subscribe, sannan ka yi mana like a cikin wannan bidiyo. Hakan ne zai ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu kyau, masu muhimmanci, kamar yadda muka alƙawarta tun a can baya. Duka duka an muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.